Za mu tashi akan aya ta 58. Wanda zai karanta mana ayan Qur'ani shine Sayyidi Hashimi dan Maulana Shehu Dahiru Usman Bauchi, zai fassara a Sayyidi Bashiru dan Maulanmu Shehu Dahiru Usman Bauchi
Radiyallahu ta'ala.
Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومنهم من يلمزك في الصدقات فإن أعطوا منها رضوا وإن لم يعطوا منها إذا هم يسخطون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ومنهم من يلمزك في الصدقات فإن أعطوا منها رضوا وإن لم يعطوا منها إذا هم يسخطون. Wannan aya kamar yadda muka karanta jiya ta sauka ne kan Harqusu ibn Zuhair at-Tamimi, wanda aka fi sani da Zulkhuwaisira. Imam Bukhari da Muslim sun rawaito hadisi daga Sayyidina Abu Sa'id Al-Khudri, wato Malik bin Sinan radiyallahu ta'ala anhu, ya ce muna nan tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a Hunaini. Bayan ya raba ganimar Hunaini da ya kammala, sai Harqusu ibn Zuhair ya zo gaban sa ya tsaya, ya ce masa i'dil, kai adalci. A'udhu billahi. Annabi ya fusata sallallahu alaihi wasallama, ya ce faman yuti illa in asaitu, ni ko in saba Allah wa zai bi shi? A wata riwaya ce faman ya'dil illa ma'adil, in ban yi adalci ba wa zai iya adalci? Sai na Umar ya zare takobi ya ce ya Rasulullahi, barni in sare maka yi, ya zama munafiki, ya zama kafiri. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a kamar shi watakila yana sallah. Wata riwaya suka ce Khalid dan Walid shi ne ce ka bari in sare shi. Har Khalid yana cewa rubba musallin la tujawi salatu halaqima wa da'ana naqtuluhu ya Rasulullah. Ya Rasulullah, sau tari mai sallah yana sallah, sallar goma ƙogoronsa ba ta wucewa, barantana kuma a ce ta je zuci, ka bari in kashe shi. Ya ce inna min bi'i haza yakhruju rijalun sufa'ul ahlami yaquluna min qawli khairil bariya tahqiruna salatakum jamba salatihim wa qira'atakum jamba qira'atihim yamruquna min ad-din muruqa as-sami min ar-ramiyya la'in adraktuhum la'aqtulannahum qatl 'adin. Yace wannan mutumi ba shi kadai ba ne, bayan na tafi akwai wanda su fito a kuma shi din ma sai zama ya tsawon kwana yana cikin shi wannan Harqusu ibn Zuhair ne, yana cikin shugaban kawarija wanda sai na ya kashe shi a yaƙin Nahrawan. A ƙarshe shi wannan mutum da yawa annabi rashin kuɗi. Ya ce akwai samari da su fito masu wawayen hankula irin masu tunani irin nasa, abu kaɗan za ka ji sun ce Allah ya ce, annabi ya ce, annabi ya ce, annabi ya ce. In kun ga sallar sai ku rena sallar ku.
Idan kun ji karatu sai ku rena karatunku, amma kuma sun fice daga addini yadda kibiya take ficewa daga baka in an harba. Ya ce wallahi in na riske su sai na musu irin kisan da Allah ya wa adawa, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan ba su bayyana ba, wannan yana cikin mu'jizojin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba su bayyana ba sai zamanin Sayyidina Usman. Wannan shi Harqusu ibn Zuhair din ya shiga cikin fitinan Usmanu, yana cikin waɗanda suka kai Sayyidina Usmanu a Madina. Kuma bayan an yi wa Sayyidina Ali, su ne kawarija wanda suka yi tawaye wa Sayyidina Ali a yaƙin Siffin. Lokacin da aka yi tahkim, su suka tilasta shi a daga Qur'an, mutanen Sham su daga Qur'ani, dole ya yadda, ba da son sa ba ya yadda, radiyallahu anhu. Daga baya kuma bayan ya karɓi tahkim ɗin da aka je aka yi, shi wakilin ɓangaren Mu'awiya shine Amr ibn al-As, wanda ya wakilci ɓangaren Sayyidina Ali kuma shine Abu Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu jami'an. Ya je sai shi Amr ibn al-As, watakila, Allahu a'lam, ya yi ta'awilin al-harbu khud'a, ba wai muna tabririn abin da ya yi ba, amma dole a nema sahabbai mafita. Tun da yaƙi ɗan yaudara ne a yaƙi, sai ga idan ya yi Abu Musa al-Ash'ari wayo a nan kaman ba wani abu ba ne. Da haka sai ya masa dabara ɗin kuma ya masa wayo, ya zama abin da ya lalace a ƙarshe. A ƙarshe sai ya zo ya sanar, Abu Musa al-Ash'ari ya fara sanarwa cewa yanzu mun daidaita da abokin magana, tunda dama suna magana ya za a haɗa kan al'umma. Sai ƙarshe shi Amru sai ya gamsar da Abu Musa cewa a sauke duk na ɓangare guda biyu, ma'ana ɓangaren Sayyidina Ali da ɓangaren Mu'awiya, a bar al'ummar musulmi sai su zaɓa. To da ya zama shi ya fara magana ya ce ya sauke ɓangarorin, Amrul As ya zo shi kuma sai ya ce to kun ya ce ya sauke na ɓangaren sa, ni kuma na tabbatar da nawa. To wannan dai dama sahabbai ba masumai ba ne, suna yin kuskure, amma kuma iyayenmu ne, ba wanda babansa baya kuskure, kuma ba wanda zai hura lasifika dan tsaban takaman faɗin gaskiya ya lissafa maka laifukan mahaifinsa, ya ce babansa ya yi kaza, ya yi kaza, ya ce ni gaskiya ba zan ɓoye shaida ta gaskiya ba ko akan mahaifina, ba wai a kotu ba fa, a wa'azi. Zai yiwu ko mun son faɗin gaskiyansa? A ba zai yiwu ba. In ya ji wani na faɗi ma zai ga kamar wani ya ci masa mutunci. To a taƙaice dai tahkim ya warware, sai su khawarijawa suka ce ai inil hukmu illa lillah. Ai dama ya ce ya hakkama Amr ibn al-As, ya hakkama Abu Musa al-Ash'ari da Amr ibn al-As, ya karɓi tahkim ɗinsu ma, ai ridda ne. Allah ya ce hukunci zalla na Allah ne. A taƙaice suka masa tawaye, suka balle daga sun shi zaki kira su khawarij, ai allazina kharaju ala al-imami, wannan suka balle wa sarkin musulmi Sayyidina Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu a yaƙin Siffin. To shi wannan Harqusu ibn Zuhair da ya wannan magana yana cikin su, yana cikin khawarija. In an ce khawarija waye salaf ɗinku, sai ce wai Harqusu ibn Zuhair ai sahabi ne, ya ga manzon Allah. Gaskiyansu ne ya ga manzon Allah, amma yadda ya ce wa annabi, mutumin da ke tuhuma annabi da adalci, cewa annabi bai adalci ba, ai sun samu mummunan salaf ko? Sun samu mummunan salaf, gaskiya ne. Tunda annabi ya ce dama in ya riske su ma sai ya kashe su irin kisan adawa. To daga baya da suka balle, sai na Ali radiyallahu anhu suka riƙa tare sahabbai suna kashewa. Duk wanda suka tare in sun ce masa ka yadda Aliyu ya ridda, ka yadda mu ma mun ridda amma mun tuba, in ya yabi Sayyidina Ali ya faɗi falalansa sai su yanka shi. To daga baya suka yanka Abdurrahman ɗan Hatib ibn Abi Balta'a ta shi da matarsa, suka ɓarka cikinta tana da jariri. Sai na Ali ya zo ɗiban ruwa sai ya ga jini, sai ya ce a bi sawun jinin nan, ana zuwa sai aka ga sahabi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kashi.
Shi da matarsa. Sai ya ce, a to waɗannan mutane ba Sham ya kamata in nufa ba, sai na gama da su. Ya ɗaura sirri radiyallahu anhu da sojoji, aka je aka yi yaƙin Nahrawan. A nan ne aka kashe shi wanda ya wannan magana na wa minhum man yalmizuka fi sadaqat. Kuma dama Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi wa Sayyidina Ali alƙawari, za ka yaƙe su a ƙarshen zamani, in ka yaƙe su ga kamanninsa na halitta, in ji manzon Allah. In dai aka buɗe jikinsa aka ga kamannin da na lissafan nan, in ji manzon sallallahu, to lalle shi ne. Ana zuwa aka bincika gawa, aka juya shi, aka ga kamanninsa na cikin jiki sak yadda manzon Allah ya tabbata lallai sai na Ali ya yi daidai wajen yaƙan Khawarijawa, kamar yadda ya yi daidai a Jamal da Siffin, duka shi yake da gaskiya. Sauran ɓangarorin sahabbai sun yi kuskure, Allah ya yafe musu kuskuren su, ya ba su ladan ijtihadi, shi kuma ya yi daidai radiyallahu ta'ala anhu. Wa minhum man yalmizuka fi sadaqat fa inutu, in an ba su a ciki kuma minha, a cikin sadakar, radu, sai su yarda. Wa in lam yuqu minha, in ba a ba su kuma ba ma, idahum yasquna, sai su riƙa fishi, suna suka, suna zagi.
ولو أنهم رضوا ما آتاهم الله ورسوله وقالوا حسبنا الله سيؤتينا الله من فضله ورسوله إنا إلى الله راغبون.
ولو أنهم رضوا ما آتيهم الله ورسوله فقالوا حسبنا الله سيؤتينا الله من فضله ورسوله إنا إلى الله راغبون. Allah ya ce, Allah sarki, walau annahum radu ma atahum Allah wa rasuluhu, maimakon in an ba su dukiya su ce sun yarda, su nuna yarda da manzo Allah, in an hana su yi fushi, ina ma a ce radu ma atahum Allah wa rasuluhu, ina ma a ce sun yarda da kaso irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, abin da Allah ya kasa ya ba su, abin da manzon sa ya raba ya ba su, su yarda da shi. Wa qalu, su ce hasbunallahu, mun Allah ya ishe mu, dama ita dukiya ai ba ta isa, amma Allah ya isa mana, ya ishe mu, mun tabbata sayutina Allah min fadli wa rasuluhu, Allah zai ba mu daga falalansa da shi da manzonsa. Jama'a, ku dubi girman manzon Allah. Allah ne ke badawa, ba annabi ba. Annabi na samiƙawa, Allahu wal muti wa ana al-qasim. Amma kaji Allah ya ce Allah da manzonsa sun za su ba mu daga falalansa. Ashe raba sunan Allah da manzo da sunan tauhidi ashe kaucewa Alƙur'ani. Raba sunan Allah da annabi da sunan wai tauhidi, to wannan ya shiga cikin innal ladzina yakfuruna billahi wa rusulihi wa yuriduna an yufarriqu bayna Allahi wa rusulihi wa yaquluna nu'minu bi ba'din wa nakfuru bi ba'din wa yuriduna an yattakhidhu dhalika sabila ulaika humul kafiruna haqqan wa atadna lil kafirina azaban muhina. Cewa duk wanda ya nemi ya raba tsakanin Allah da manzanninsa ko da manzon sallallahu alaihi wasallama, to in bai wasa ba zai fada wancan narko da aka bari na kafirai. A sayyidina Allah bi fadli wa rasuluhu inna ila Allahi ragibun, inna ragibuna ila Allahi, mu dai muna kwaɗayi ne zuwa ga Allah, Allah ya ba mu ya ƙara mana.
إنما الصدقات للفقراء والمساكين والعاملين عليها والمولفة قلوبهم وفي الرقاب والغارمين وفي سبيل الله وابن السبيل فريضة من الله والله عليم حكيم.
إنما الصدقات للفقراء والمساكين والعاملين عليها والمولفة قلوبهم وفي الرقاب والغارمين وفي سبيل الله وابن السبيل فريضة من الله والله عليم حكيم. To da suka ce annabi bai daidai ba, wa minhum man yalmizuka fi Suke aibata manzon Allah akan rabon sadaka cewa bai yi daidai ba, to su ji wato sadaka ba annabi ke raba ta ba, Allah ke rabawa. Ga kuma waɗanda ya raba ya bawa, iyaka sadaka ga waɗanda ake bawa. Inna masadaqatu lil fuqara'i, ita sadaka ta zakka ba ta kowa bace, Allah ya riga ya raba waɗannan da za a lissafa mutum takwas, su ne lil fuqara'i, faqirai, wal masakin da miskinai. Malaman fiqh a nan sun yi saɓani tsakanin faƙiri da miskini waye ya fi talauci. A mazhabar Imam Abu Hanifa Annu'man ibn Thabit, wanda ya rasu ta shekara 150, shi a wurinsa ya ce wato miskini ya fi faƙiri talauci. Aka ce me dalilin ka Imam? Ya ce Alƙur'ani, Allah yake cewa falakta hamal Aqaba wa ma adraka mal Aqaba fakku raqaba aw amin fi yawmin zi masghaba yatiman za maqraba aw miskinan za mataraba. Da haka miskini ya fi talauci. Bayan Allah ya kwaɗaitar da kashe kuɗi, dukiya, musamman wai ina ma a ce mutane su yi kutse, iktihamul Aqaba, Aqaba yana nufin dutse, wato mutane su yi kutse su faɗa cikin wahala wacce kama a ce su yi kundun bala ko a ce su tare a rada da ka, shine iktihamul Aqaba. Abinda kake gani kamar in ka faɗa haɗari ne saboda neman lahira. Falatta hamal Aqaba wa ma adraka mal Aqaba fakku raqaba. Bayan Allah ya tambaya ko ka san menene ake nufi da Aqaba a nan? Fakku raqaba, yantar da wuyan bawa. Aw amin fi yawmin zi masgaba, ko ciyarwa ba ran da abinci ke arha ba, ba ran da kowa ke da abin da zai ci ba, a'a, yawmin zi masgaba, ranan da ake tsananin yunwa da wahalar rashin abinci, kai ko ka cire ka ciyar. Wa za ka ciyar? Yatiman za maƙraba, maraya ɗan dangi makusaci don ya fi cancanta, yana da haƙƙi. Aw miskinan, ko miskini za matrabatin, miskinin da ke zaune kan turbaya, tabarmar baran ma bai da ita, a ƙasa yake bara, a ƙasa. To kaga wannan inji shi ya ce ya fi fakiri talauci. Imamu Shafi'i ya ce a'a, ai fakiri ya fi talauci akan miskini. Aka ce kai kuma Imam ina ka samu? Ya ce ni ma Alqur'ani. A ina? Yace Suratul Kahfi. Allah yana ba mu labarin wasu miskinai, ya ce amma safinatu fa kanat li masakin ya'maluna fil bahri fa aradtu an aiba. Jirgin ruwan nan, kaga jirgin ruwan mai kiwon fasinja, jirgin ruwan nan ina ce hatta idza rakiba fi safinati a baya ko kharaqa ko qala kharaqtaha litughriqa ahliha laqad ji'ta shay'an imran. To amma safinatu, jirgin ruwan nan, fa kanat li masakin, na fa miskinai ne. Ana yasa mutane har su mallaki jirgin ruwa amma suna miskinai. A wannan fakiri ya fi su talauci. Kuma duka Alƙur'ani. A mazhabar Imam Malik sai ya zama an rabu biyu, waɗansu malamai a cikin Malikiyar sun karkata wajen fassarar da Abu Hanifa ya, waɗansu kuma suna tare da Imam Shafi'i. Sannan har yanzu waɗanda suka ce a miskini shine wanda yake yawo yana bara, ba kamar fakiri yana cikin talaucin ba wanda ya sani ba. Ina dalilin ku? Suka ce mu ma Alqur'ani. A ta ina? Suratul Baqara, ya ce lil fuqara allazina usiru fi sabilillahi la yastati'una darban fil ardi yahsibuhum al-jahilu aghniya min madha min at-ta'affuf ta'rifuhum bisimahum la yas'aluna an-nasa ilhafa. Wannan Qur'ani ne ta'arifin wane ne fakiri. Fakiran nan waɗanda aka tsare su saboda Allah, wato ba sa iya yawo a bayan ƙasa, ba sa iya fita jihadi saboda ba su da shi. La su zama fita ya su jahilu agniya min ta'afu, wanda bai sani ba gidan sai ɗauka masu kuɗi ne dan ya ga ba sa bara, ya gan su fes fes.
Bai gansu cikin wahala ba. Ta'rifuhum bisimahum, za ka gane su da alamomin su, la yas'aluna nasa ilhafa, ba sa bara suna roƙon jama'a suna matsawa sai an ba su, ba sa yin haka, saɓanin miskini. To haka dai akwai hadisi da manzon sallallahu alaihi wasallam, laysa miskinu man tarudduhu al-luqmatu aw al-luqmatan aw ad-dinaru aw ad-dinaran, bal miskinu, yana cewa miskini ba wanda zaka ga yana yawo wuri wuri ba ne a bashi sadakar dinari ko loma ɗaya koma, a'a, miskini shine wanda yake zaune ba mai iya ganewa abin da yake ciki sai shi san da yake ciki. To haka dai saboda wannan faɗin Qur'ani da faɗin hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai zama yayi isti'abin duka ma'anoni da malaman suka kawo. A lil fuqara wal masakin wal amilina alaiha, da masu aiki kan zakkan. Waɗansu sun ce abu ne za su ce miskini fakiri ya fi talauci, suka ce saboda annabi ya nemi sallallahu ya nemi tsari daga faqir, daga talau, daga faqr. Allahumma inni a'udhu bika min al-faqri wal jubni zuwa wal kasli wa min galabati ad-dayni wa qahri rijal. Allah na nemi tsari ga barin talauci da ragwantaka da kasala da ake bashi ya ci ya ci, wato bashi ya galaba a kaina, ko kuma ƙatti ko na gwamnati ko na masu zaman kansu a ce sun yi galaba a kaina. Allah ka kiyaye wannan, ji manzo Allah yana koya mana irin wannan addu'o'i. Sannan a suka ce miskini kuma annabi ya yi addu'a sallallahu alaihi wasallam, ya ce Allahumma ahyini miskinan wa amitni miskinan wa shurni min fi zumratil masakin. Allah ka raya ni ina miskini, ka tashe ni ina miskini, sannan kuma a ka kashe ni ina miskini, ka tashe ni cikin taron miskinai. Suka ce kaga nan ya nuna fakiri ya fi talauci kenan. To duka dai wal amilina alaiha, masu aiki kan zakkan su ma suna da rabo ciki. Su masu aiki kan zakkan su ne su'atu, wato sa'i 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 da za a tura su je su karɓo zakka daga wurare, su ma yan cire za a ba su rabon su a ciki. Ko kuma masu kula da sto inda ake ajiye hatsin zakkan su ma za a ba su a ciki. Idan kuma dabbobin ne, masu kiwata dabbobin zakka su ma in an raba za a ba su a ciki. Wal amilina alaiha wal mu'allafati qulubuhum, da waɗanda ake rarrasan zuciyansu don su yi imani. Kaga wannan na Hunainin nan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya raba, wanda har wannan zindiki ya ce wa Annabi i'dil, wai kai adalci. Wannan din akwai waɗanda ba su ma musulunta ba, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba su. Waɗansu sun ɗan fara imani, imanin bai kai mai zuciyarsa ba, kamar Abu Sufyan ibn Harbin, kuma an bashi. Irin su Abbas ibn Mirdas as-Sulami, shi ma an bashi, imani ko bai zauna a zuciyarsu ba. Malik ibn Auf an-Nasri, shi kan ma da shara'in kawai zai za da shara'in in an bashi raƙumi 100 ne sannan zai musulunta. Manzo Allah ke sallallahu alaihi wasallam. Wai zai musulunta ne kawai in za a bashi raƙumi 100. Wanda nake zai karɓa. Yanzu aka lissafa aka bashi, aka maida masa duk abin da ya san nasa ne a ganima, aka ci ya nuna aka maida masa. Sannan wannan kenan. Irin su Safwan dan Umayyata, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karɓi aran sulkensa da za a je yaƙin, kafiri ne a lokacin. An karɓi sulke sun kai 100 a wurinsa, waɗansu sun ce ma sun fi 100, sun kai 400. Da aka gama yaƙi aka maida masa sulke, Annabi sallallahu alaihi wasallam ce shi ma a bashi raƙumi 100. Akwai kuma Alƙamatu, shi ma an bashi raƙumi 100. Sannan akwai wanda aka bashi a cikin su bai kai 100n ba. Da ya lissafa ya gani sauran ya yi yawa, sai ya fara waƙa. Yana cewa yanzu ni ne za a bani raƙumi ƙasa da na suwa ni ɗan dangin wani, ni ina da. Annabi ya ce sahabbai kai ikɗahu anni lisanahu, ku yanko mu harshensa. To kaga sahabbai da gwarawa ne, sai dai su kwantar da shi su nemi almakashi su kama harshen su yanko ya rasu wallahi gashi an cika aiki.
Amma da yake suna da fasaha, Larabawa ne, ana ganewa, ku yanko mu harshensa, sai suka ɗebo raƙuma suka riƙa jibga masa har sai da shi an yanke harshen. Amma kalmar da manzo Allah sai ba iqa'u anni misalan, ba waƙa yake yi ba, ya ja bai yadda ba, ku yanko mu harshen sa ce a ƙwarai ya fi maganganu da annabi ya yi bai yadda ba, kai ku yanko harshen, ko sai a taso harshe a kawo. Amma da yake suna da fasaha, ba wanda ya kama shi da kokowa, raƙuma aka lissafa aka riƙa bashi har sai da ya yi waƙa ya nuna yadda. To wannan kenan. Kaga wal mu'allafati qulubuhum, wanda ake rarrasan zukatansu don imani ya zauna. Sai na Umar a zamaninsa ya cire wal mu'allafati qulubuhum, ya ce cewa yanzu musulunci yayi kwari, bai buƙatar ya ba wani wal mu'allafati qulubuhum, ko dai mutane su karɓi imani ko kuma takobi. To a nan sai waɗansu suka ce to wannan saukewa da Umaru ya yi ya yi koko? Aka ce a'a, zamani ne. A malaman tarihi waɗansu suna cewa tun da aya ba ta sauka ba ta yi nuskan wani mu'allafati qulubuhum suna ciki. Wasu suka ce a zamani ke bayyanarwa, in al'umma ta sake shiga rauni tana buƙatar wani wanda yake kafiri mai sassauci da in an bashi zakkan ta yi ya musulunta ko ya sassauta, to ana iya bashi dan a rarrashi zuciyarsa. Lokacin da aka wadata kuma gabanin su kamar zamanin Umaru din, sai a ɗauki yin fatawan Umaru ibn Khattab din. Wal mu'allafati qulubuhum wa fi riqabi, bi ma'ana fi fakki riqabi, fakku raqaba na wancan sura. Wa fi riqabi, mutum ne an rubuta masa mukataba, wallazina yabtaguna kitaba mimma malakat aymanukum fakatibuhum in alimtum fihim khairan fa'atuhum mimma lillahi alladhi atakum. Waɗanda suka nemi bayi ne musulmai, sai suka je suka nemi masu gidansu su rubuta musu fansa su fanshi kansu zama 'ya'ya. To in sun nemi ku rubuta musu fansa, ku rubuta musu. Kai, in zakka ta fito ma, dukiyar Allah ku ɗauka a ciki ku ba su don su biya fansa. Fa'atuhum min malillahi allazi atakum. Wa fi fakki riqabi kenan, fi riqabi. Wal gharimina, da kuma wanda yake mai kuɗi ne amma yau ba su suka sun cinye kadarorinsa da kuɗinsa, in wannan ya samu shi ma a taimaka masa. Sayyidina Ma'azu dan Jabal, Allah ya ƙara masa yarda, matashi ne, malami, ɗan kasuwa mai ilimi. Shi ne wanda ya samu soyayyar Allah da manzonsa, har annabi ke rantse masa, wallahi inni la uhibbuka ya Mu'az, wallahi ina son ka Mu'az, sallallahu alaihi wasallam. Yace dan haka wala ta fala ta da an taqula dubura kulli salati Allahumma anta salam wa minka salam wa ilayka salam tabarakta wa ta'alaita ya zal jalali wal ikram innaka la tukhlifu al-mi'ad Allahumma inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik. Wannan wuridin Ma'azu ne annabi bashi sallallahu alaihi wasallam saboda soyayya. To Ma'azu ya taɓa samun irin wannan bankruptcy, abin da ake cewa bankruptcy, wato a bashi ya cinye ma kuɗi ka samu karaya, ya zama yau in ka biya kuɗin nan ba ka da komai. Ma'azu sai masu bin sa bashi suka kawo ƙarar sa wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullahi, ga Ma'azu nan muna bin sa bashi, mun bi shi, mun bi shi, har yau bai biya mu. Yana da yawan sadaka da yawan kyauta, sai bashi ya cinye kuɗin, kuma ya saba da alheri, har cin bashi yana yi. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya roƙi su creditors ɗinsa, masu bin sa bashi, ya ce ku ɗaga masa ƙafa mana. Suka ce wallahi ya Rasulullah, in mun ɗaga masa ƙafa mu ma mun zama irin shi, mu ma kare ta sami. Har rabin hadisin ya ce da sa bakin wani zai sa a ɗaga wanda ake bi bashi kafa, da an ɗaga Ma'azu, tunda annabi ke sa baki. Masu bin bashi nan musulmai ne su ma ba, amma suka ba da uzuri, ya Rasulullah, wallahi in muka sake masa mu mun zama bankrupt kamar shi, ya za a yi? Annabi sallallahu alaihi wasallam, to Ma'azu, ka yi haƙuri, a tattaro ba su kadarorin Ma'azu duka. Aka je aka yi valuing kadarorinsa duka, wanda zai iya biyan waɗanda su yake bin su bashi aka biya. Ya ce masa kar ka damu, a biya su da kadarorinka duka, ni kuma zan baka wani aiki da Allah zai ɗaura tattalin arzikinka a kai.
Jama'a, za ku yi mamaki, za ku ɗauka ko wani wuri zai bashi, ba wuri zai bashi ba, wani ku. Kun san aikin da ya bashi? Gwamna ya naɗa shi. Gwamnan Yaman ya naɗa shi. Ya tura shi gwamnan Yaman, ya ɗaura shi ya je ya karɓo zakka ta mutanen Yaman. Nan baya maganar corruption, a fahimta. Mu bi karatu a hankali. Ya naɗa shi gwamnan Yaman, shi zai karɓo zakka. Ku ji ta inda Allah zai ɗaura masa tattalin arziki, ba daga dukiyar musulmi ko satar dukiyar gwamnati ba, a'a. Ku ji abin da zai faru. Ma'azu da ya je Yaman da littafi da manzon Allah ya bai sallallahu alaihi wasallam na zakka, cewa ba a fita zakkar raƙumi sai sun kai 5 a ba da ɗan akuya, in sun kai 10 a ba da akuya biyu, 15 akuya uku, 20 akuya huɗu, in sun kai 25 a ba da bintu makabin, sai sun kai 35 a ba da bintu labuni, sai sun kai 46 a ba da hikatun, sai sun kai 61 a ba da jaza'atun, sai sun kai 75 a ba da binta labuni. Haka dai har zuwa ƙarshe, ga na tumaki, ga na awaki, ga na da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gama rubuta masa da ya kai musu, sai suka tara zakkokin suka kawo. Da suka kawo, dama annabi ya ce ka sanar da su cewa zakkan nan tu'khadhu min aghniyaihim wa turaddu ala fuqara'ihim, za a karɓa wajen masu kuɗin su a maida wa talakawansu, sai abin da ya ragu ne za a kawo nan Madina. To su mutanen saboda soyayya suka ce ba mu ga manzon Allah ba, amma Allah na son mu, mun ga ɗan saƙonsa, to ga zakka na Allah mun ba kai kuma a matsayinka na ɗan saƙon annabi ga wannan kyauta. Ko ba mu ga annabi, mun ga wanda ya ga annabi, mun ga ɗan saƙon manzon Allah, mun ga ɗan saƙon ɗan saƙon Allah, mun ga manzon manzon Allah. Suka yi lara wasu kyaututtuka da dabbobi da yawa. Suka tambaye shi suka ce ka ce a duk 25 za mu ba da wacce uwarta ke naƙuda, 36 a har suka 35, a lokacin za mu ba da wacce uwarta ke shayarwa. To waɗannan 10 na tsakani daga 61 har zuwa 75, waɗannan da yake tsakani su ko me hukuncinsu? Sai ya ce wallahi manzo Allah sallallahu alaihi bai ce komai akai ba, ku bari sai na koma Madina in tambaye shi. Da Ma'azu ya tattara zakkan ya raba, ragowa sun ragu da kyauta da aka ba sai ya koro ya dawo Madina. Da wannan fatawa yana zuwa Madina sai ya samu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu. Ya zo da wannan fatawa zai tambayi manzo Allah samu har an yi jana'izar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, har an yi mubaya Abubakar, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai ya kora wannan sako da zakka da kyauta da aka bashi ya kawai khalifa Abubakar. Ya ce Abubakar gashi wato abin da ya kawo sai na Abubakar cewa gashi yadda muka yi da su, ga zakka ga kyauta da aka bani. Sai na Abubakar, Umar na zaune a wurin, ya ce ga wanda aka bani na zakka, wannan kuma sun bani ne. Umar ya ce wallahi ba kai ba. Nan muna zaune, shi ma hadisin Bukhari ya rawaito shi na Ibn Atiba ya ce muna zaune, Ibn Latifa ya ce muna zaune kowa na nan, dan saƙon manzon Allah ne akan zakka. Ana ji wannan bawan Allah da ya kawo ya ce haza lakum wa haza li, ya rasu Allah ga wanda ka aike, wannan kuma daga can aka bai kyauta. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ce ko sai aka fuskar ta yi ja, alama an bata masa kenan. Ya ɗau mayafinsa ya rataya, ya ɗau sanda ya hau minbari. Ma balu aqwamin asta'miluhum fima sta'malani Allah fayati ahaduhum fayaqulu hadha li, hadha lakum wa hadha li, hal la jalasa fi baiti abihi aw baiti ummihi fayanzur ayuhda ilayhi am la, wallazi nafsu Muhammadin biyadihi sallallahu alaihi wasallam. Yana cewa me ya samu ɗayan ku ne in naɗa shi aikin da Allah ya naɗa ni, in ce ya karɓo zakka, sai ya zo ce mu wai ga naku ga wannan nawa. Me ya hana ya zauna a ɗakin babansa ko ɗakin jatumarsa ya ga ko za a bashi? Wallahi na rantse da wanda ran Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ke tafin ikonsa, in akuya ce ko kuma ya ɗauka ya ce nasa, zai fito da ita filin kiyama tana mar ihu. Ya ganni a filin kiyama ya ce ya Muhammadu ka taimake ni, ce a'a ni kan na isar da sako. To wannan bawan Allah da ya ja ka sai ya mai da wanda aka bashi ya haɗa. Umaru ya ce da wannan dalilin Ma'azu ba ka da yanci ka ce wannan an baka.
Abubakar ya ce a'a, case ɗin Ma'azu daban ne, isolated case ne, daban ne. Shi musamman Ma'azu annabi ya ce zan naɗa ka inda za ka ɗaura tattalin arzikinka musamman, in ji manzon Allah. Ka ga bambanta da wancan Ibnu Latifa. Ya ce zan ɗau tura ka inda za ka ɗaura tattalin arzikinka. Duk muna wurin kuma haka ya gaya masa, dalilin ma naɗa shi kenan. Da haka Ma'azu, kora dabbobin ka tafi da su gida, in ji Abubakar. Sai ya kora su tafi gida. Da daddare sai mafarki waɗansu mala'iku guda biyu sun ɗauke shi za su kai shi wuta, sai ga sai na Umaru ya kwato shi. Da ya farka da safe bai nemi fassara ba, sai ya kora dabbobi sai gidan Umaru, ya ce ga mafarkin da ne. Sai Umaru ya ce mu je wajen Abubakar. Suna zuwa da zuwa ga Abubakar, to ka san ba wanda yake Abubakar tsananin ya ƙi a addini. Abubakar ce don wannan tafi da dabbobinka, kar ka ji komai. Duk da haka Ma'azu bai tafi da su ba, sai ya dubi Umaru. Umaru ya ce a ba komai, ka je da su, je da su. Tunda ai ke din ma ai Abubakar ya ce je da su ko bai hana kuma ya mafarkin ba ko, to gare ya ji ta Umaru da ya kwato shi daga wurin mala'iku tuku. Zai ja ba komai, ka je da su, tunda Abubakar ya ce ka je da su, ka je da su. Wannan saboda Allah yana so ya wanke Umaru a zuciyar Ma'azu, kada ɗauka ko Umaru baya son ya tafi da bai gane Umaru na son shi. Wannan shi ashe a musulunci akwai mutumin da gwamnati ba ta barin irin sai talauci, saboda in ya talauci al'umma ta talauci. Shi yasa annabi ya tura Ma'azu dan ya ɗaura tattalin arzikinsa. Karyewar Ma'azu karyewar al'umma ne. Mutum ne mai sadaka, mai ciyarwa, irinsa ba a so ya karye. Ko ya karye, gwamnati za ta ba shi wani aiki ko wani abu don ya ɗaura tattalin arzikinsa, don al'umma barkata yake ciyarwa. Wannan shi ne koyarwar da manzo Allah ya mana. Ka ga ba kuɗin gwamnati ya sata ba, ba na zakkan ya cinye ba. Annabi ya san in za a bashi kyaututtuka, shi yasa ya tura shi. To wannan shi ne wa wal gharimina, wanda bashi ya cinye su, wa fi sabilillahi, da masu jihadi saboda Allah, masu yaƙi mujahidai, ko suna da kuɗin an fita zakka za a ba su. A wannan marar kuma wanda suke tsaye kan ayyukan addini da yaɗa shi, su ne wa fi sabilillahi wancan lokaci. Waɗansu suna cewa wa fi sabilillahi duk wani aiki na fi sabilillahi, gina rijiyar burtsatse, gina masallaci, gina makaranta. A'a, to sauran guda shi bakwai ɗin ba fi sabilillahi ba ne kenan? Ai ba zai yi ba. Dole zama nan fi sabilillahi yadda da yake a fassarar zamanin sahabbai cewa mujahidai ake nufi, har gobe ma masu yi wa addini aiki su ne mujahidai yanzu, su ake nufi. Wabna sabili, da kuma matafiyi, da a garin su mai kuɗi ne, amma yanzu abin da zai sha ma sai ya siya, wurin kwana ma sai ya nema, to in an fita zakka a bashi. Duk da dai yanzu duk inda mutum yake na tare da kuɗinsa, kamar yadda muka faɗi a karatun baya cewa bankuna sun yi usuli, ma'arifa ta game ko'ina, Allah na ko'ina, da aka duk inda kake kuɗinka na hannun Allah, suna wajenka. Kana latsawa sai ka karɓi kuɗinka dan Allah na wuri. To wa fi sabilillahi wa ibn sabili faridatan min Allah. Wayannan asnaf guda takwas da aka lissafa, malamai sun yi saɓani cewa wai idan ka fidda zakka sai ka ba wa waɗannan guda takwas dole, ko kuma wato nau'e-nau'e takwas ɗin nan kowane nau'i sai ya samu a zakkar sannan ta inganta, ko kowane nau'i ka ba wa yayi. Ma'ana in ka samu fakire ba ka samu miskinai ba, ka ba su dukkan zakkan ka ta yi, ko ka samu miskinai ba ka samu fakire ba, ko ka samu wal'amili na alaya ka ba su, ko wani mu'allafatu qulubu, ko kowanne a ciki. A nan sai ra'ayi ya bambanta biyu. Akwai Imamu Shafi'i da masu ra'ayi nasu sun tafi cewa sai ka samo guda takwas duka. Imam Malik ya ce a'a, kowanne ɗaya ka samu nau'insu, wato ‘yan class ɗinsu ka ba su, zakka ta yi. Ana nufin dai kar ya fita daga cikin takwas ɗin nan, in ya zama wani na tara ka bawa daban ba cikin takwas ɗin nan ba su bayar ba. Wannan kuma akwai hadisi wanda Imam Abu Dawud da Sijistani ya rawaito daga Zayadun Haris As-Sudai. Zayadu ya ce na zo wurin manzon Allah sallallahu, ina zaune a gabansa, sai ga wani mutum ya zo, ya Rasulullahi, atini as-sadaqa, ka bani zakka, sadaka, dan ya samu akwai zakka an ka kawo za a raba.
Sai ya ce annabi sallallahu alaihi wasallam, inna Allah lam yarda bis sadaqati an yaqsimaha nabiyyun aw siddiqun, faqad qassamaha bi nafsi faqala inna masadaqatu, yabi wannan aya aw kama qala ma za ma'ana. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce zakka Allah bai yarda wani annabi ya raba ba ko wani siddiqi, Allah da kansa ya raba. Dan haka bari in biya ma a mutum takwas, in kana cikin su in baka, in baka ciki ko sai kai haƙuri. To wannan ya nuna kenan duk wanda yake cikin su ma in an bashi ya an ba su yayi. Wallahu shi Allah alimun masani ne, hakimun gwani. Kaga a ayar gado da ya faɗi ayar farko sai ƙari da faridatan min Allah inna Allah kana aliman hakima, yadda ne ce wallahu alimun Hakim. Saboda wajen raba kuɗi wani zai ga to ai wani ya fi wani cancanta, to ai wani shine Allah ya fi kowa ilimi kuma ya fi kowa hikima. Da haka yadda ya raba ba wanda zai daidai kamar na Allah. Da ya kare rabo na biyu sai ce wallahu alimun halim, Allah ya fi kowa sani, ya fi kowa haƙuri. A wallahu alimun Hakim, Allah shi ya fi sani, shi ya fi hikima.
ومنهم الذين يؤذون النبي ويقولون هو أذن، قل أذن خير لكم، يؤمن بالله ويؤمن بالمؤمنين ورحمة للذين آمنوا منكم، والذين يؤذون رسول الله لهم عذاب أليم.
ومنهم الذين يؤذون النبي ويقولون هو أذن، قل أذن خير لكم يؤمن بالله ويؤمن للمؤمنين ورحمة للذين آمنوا منكم والذين يؤذون رسول الله لهم عذاب أليم. A cikin munafikan da har yanzu, wa minhum allazina yuzuna nabi, akwai masu zagin manzon Allah, suna cutar su in sun keɓe, suna cewa huwa uzun, annabi duk magana da ka kawo masa in ya ji karɓa yake, komi ya ji karɓa yake, duk abin da ya ji, saboda shi annabi sallallahu yana aiki da shari'a. In aka ce wane ya ce kaza, sai ce a kira shi, kai ne ka ce kaza? To an ga su kira sai an tsauna fikan, wallahi ba ni na faɗa ba, wallahi ba ni na faɗa ba. Ɗaya kenan. Na biyu, in sun kawo masa uzuri na ƙarya, suka ce ya bar su kar su je jihadi, suna da uzuri iri kaza, sai ya ce kaɗa kai ya ce to masha Allah ba damuwa, ya nema musu gafara wurin Allah, ya ce su zauna a gida. To sai suna mamaki yadda duk zance in an kawo masa karɓa yake, ko na ƙarya ne suka shirya ƙarya, suka uzuri na ƙarya suka kawo sai karɓa. Shine suke zundansa wai huwa uzur. Ashe ba su sani ba, wato yana karɓa musu zahirin su ne tun farko, da ma san maƙaryata ne, maƙaryatan cikin su. Shi yasa a baya ce afallahu an kalima azinta lahu, dan me ma ka musu izini har ka yadda da uzurin nasu, sallallahu alaihi wasallam. A wai kullu huwa uzun, shine na Allah ke masu ansa, qul uznu khairin lakum yu'minu billahi wa yu'minu bil mu'minina. Ai ko da ma mai ji ne, duk abin da aka faɗa ji yake. Kar ku manta wannan jin nasa da shi ne ya karɓo wahayi daga wajen Allah Ubangiji tabaraka wa ta'ala, da shi ne kuma yake saurara matsalolin mumine yana warware musu, kuma da shi ne wato mumine suka gaskata shi, da shi ne kuma ya gaskata a wurin Allah. Wa rahmatu, sannan rahama ne shi alaihi salatu wassalam a lillazina amanu minkum, rahama ce amma ga waɗanda ba su da imani a cikin ku, waɗanda ba su imani ba ko kaga sabanin haka kenan. A wallazina yuzuna rasulullahi, waɗanda suke cuta annabi sallallahu alaihi wasallam da yin magana da mara daɗi a bayan fuskar bayan gidansa alaihi salatu wasalam, su sani lahum azabun alim, azaba mai raɗaɗi ya tabbata a kansu.
يحلفون بالله لكم ليرضوكم والله ورسوله أحق أن يرضوه إن كانوا مؤمنين.
Yahlifuna billahi lakum liyurdukum wallahu wa rasuluhu ahaqqu an yurduhu in kanu mu'minin. Ya rasulullah, Sallallahu alaihi wasallam. Duk ran da suka zo maka rantsuwa cewa ga uzuri ba za su samu zuwa jihadi da kai ba, sai su yi ta muku rantse-rantse, wallahi suna tare da ku, wallahi ga dalilin su, wallahi kaza da kaza, don su yarda da ku, bayan kuma ƙarya suke. Wallahi wa rasuluhu haqqu an yurduhu, suna yi don samu karbuwa wajen annabi, wajen muminai, ƙarya suke yi. Ai Allah da manzonsa, da su mutanen kirki ne muminai, ba wanda ya kamata su yardar kamar Allah da manzonsa. Allah kuma ba abin da zai sa ya yarda da bawa sai gaskiya. Matukan bai da ita ba zai taɓa samun yardar Allah ba. Ayyuto in kanu mumini, in har da gaske suke su muminan gaskiya ne.
ألم يعلموا أنه من يحادد الله ورسوله فأن له نار جهنم خالدا فيها، ذلك الخزي العظيم.
ألم يعلموا أنه من يحادد الله ورسوله فأن له نار جهنم خالدا فيها، ذلك الخزي العظيم. Shin yalla ba su sani ba ne? Ya alamu annahu man yuhadidillah, duk wanda ya hannun riga da Allah, Allah ya yi dama shi ya hagu, ma'ana ya raba gari da Allah. Man yushaqiqillah, man yuhadidillah, la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuhadduna man hadda Allah wa rasulahu walau kanu aba'ahum aw abna'ahum aw ikhwanahum aw ashiratahum. A duk wanda ya zama ya raba hanya da Allah da manzonsa, to ya sani, ba su san cewa nara jahannama, wutan jahannama ta tabbata gare shi ba, khalidan fiha, wutan jahannama kuma ko na sakan ɗaya ne bala'in da ya isa, barantana kwana ɗaya, barantana kwana 100, barantana kwana 1000, a dawwama za su dindindin a cikin ta, khalidan fiha. Wannan ne zalikal khizyul azim. Haƙiƙa taɓewa mai girma shine tabbata ga duk wanda ya zama wutan jahannama, ya mutu ya koma wutan jahannama. Wannan taɓewa shine taɓewa mai girma.
يحذر المنافقون أن تنزل عليهم سورة تنبئهم بما في قلوبهم، قل استهزئوا، إن الله مخرج ما تحذرون.
يحذر المنافقون أن تنزل عليهم سورة تنبئهم بما في قلوبهم، قل استهزئوا، إن الله مخرج ما تحذرون. Wannan su Attabu ibn Kushairin cikin munafukai waɗanda suke cewa an samu wasu a cikin suna cewa ni da a ce Ƙur'ani ya sauko ya faɗi asirin abin da muke faɗi kan Muhammadu, to gara a ajiye ni cikin jama'a mun bulala 100 ya fi mun sauƙi. To wannan magana ma ita ma sai ta sauko. A gane ba wa yana ga ɗan shi wanda a ce wata aya ta sauka ta tona asirin maganganun da suke a bayan idon annabi sallallahu alaihi wasallam, wallahi gara a je cikin taron jama'a masa bulala 100. To wannan faɗin cewa yana tsoro a tona asirin sa ma, nan ma sai aya ta sauko ta faɗa. Ya zama munafiquna an tunazzala alaihim suratu tunabbi'uhum bima fi qulubihim. Ya rasulullah, munafikai suna tsoron cewa a saukar da wata sura da za ta ba da labari, ta ba su labari abin da ke ƙunshi a zuciyarsu na kafirci, ta tona musu asiri. Kul, ka gaya musu, istahzi'u, ku ci gaba da wani ije kuna iskilanci, inna Allah mukhrijum ma tazaruna, Allah zai tona asirin wargin da kuke yi.
ولئن سألتهم ليقولن إنما كنا نخوض ونلعب، قل بالله وآياته ورسوله كنتم تستهزئون.
ولئن سألتهم ليقولن إنما كنا نخوض ونلعب، قل بالله وآياته ورسوله كنتم تستهزئون، لا تعتذروا قد كفرتم بعد إيمانكم. Cewa wala in sa'altahum, wannan kuma wato su Sabitun Wadi'a da abokansa sun munafukai ne, sun fita tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yaƙin Tabuka. To ka san shi Annabi sallallahu alaihi wasallama Ba a take masa baya, sai dai a tafi gefe da gefe ko a yi gaba. Yana cewa kallu zahari lil mala'ika, ku bar bayana, mala'iku ki take mun baya. Shi yasa Shehu Ibrahim Kaula yana yabonsa a diwani, yana cewa yasuqu sihaban wal mala'iku tatba'u. Wato yana kora sahabbai gaba, mala'iku sahabbai na mara saki a gaba, mala'iku kuma na take mara. To sun dan yi gaba da manzo Allah sallallahu alaihi wurin tafiya, sai ɗaya su ya dubo da yake ka gaba, wai wannan ba wai sarkin Rom bai dosa ba, zai je ciwo ƙasar Rom da dukkan wato katangun ƙasar Sham da ƙasar Rom, a je a cinye wayo a baku yau banin Asfa sun za ku kama ku mallaka da 'ya'yansu mata da mulki ku mallake su, kuma kun yadda. Suka faɗa, mutum biyu ne suka faɗa, ɗaya sai ya yi dariya, shi bai magana ba. To sai wannan ayar ta sauka. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya kira su ya ce ga abin da kuke faɗa. Sai suka wallahi ya sala inna ma kunna nakhudu wa nal'ab, wallahi ba har zuci muka faɗi ba, wasa muke yi, muna dai kutsa cikin zance saboda kasan hanya da nisa tun daga Madina har ta kuka ai da nisa, da haka dole a nemi abun hira. To wallahi muna rage nisan hanya ne kawai dai muna hira, amma ba wai har zuci muka faɗa ba. To shine Allah ke su a'a a'a abillahi wa ayatihi wa rasuli kuntum tastahzi'una. Ku rasa da me za ku rage nisan hanya, ku rasa da me za ku hira ku ɗauke wa kanku nisan hanya, da me za ku izgilanci ku yi wasa, ku da kun wuce wasa kuke wasa. Allah da manzonsa da ayoyinsa da su kuke izgilanci kuna wasa, kuma da su abun wasa. To lallai la ta'tazu qad kafartum ba'da imanikum. In dai har kun yi haka kan, to ba ku da wani hanzari. Allah ya yanke uzurin ku, ba ku da wani uzuri, kun kafirta bayan kun yi imani. In da kun yi imani ma kun zama kafirai. In yufa an da'ifatun minkum tu'azzab da'ifatun bi annahum kanu mujrimina. In ma an yafe waɗansu a cikin wani a cikin ku, waɗansu kan za a azabtar da su tunda sun tabbata miyagu mutanen banza. A nan wurin su mutum biyu da suka yi magana su ne tu'azzab ta'ifatun. In yufa an ta'ifatun kuma shi wanda ya dariyar shi ne Allah ya jefa masa tuba. Bai ce komai, dariya kawai. Shi ne in yufa an ta'ifatun ko in na afu an ta'ifatun minkum. To shi ne wanda Allah ya sa daga baya Allah ya shirye shi, ya tuba, ya gyara imaninsa, ya ta kuka, ya ce duk da haka Allah ina nema, wai yana neman kafara da shahada. Allah ya sa ya samu shahada ta zama kafaran dariyan da yi. Jama'a, ba fa magana ne ba. Su suka yi magana, shi ya yi dariya, amma ya roƙi kisa shahada a matsayin kafara. Ka dubi girman manzon Allah. Ai magana marar daɗi ka annabi ka yi dariya ma ka yarda sai ka tuba. Shi bai ce komai ba, dariya yi. Amma bayan ya tuba ma Allah ya karɓi imani, sai da aka ce a'a, sai da ya roƙi kafara da takobi Allah ya sa ya yi shahada dan ya tabbata Allah ya wanke shi. Kuma hakan ya samu shahada daga baya. To bi annahum kanu mujrimina. Lokaci ko sun zama miyagu na.
Alhamdulillah, akwai cigiya da ake na wani yaro ɗan ƙarami mai shekara 5 wanda yake sun fito ne da wansa mai suna Usman, Mansur kai, shi wan sunan shi Mansur. Yaron daga local government na Kudan suka fito. To ana neman yaron ba gan shi ba, aka ce duk wanda ya sami ganin shi zai kira wannan lamba 07085464416, ko kuma kai shi wurin Magaji Zakiru. Ana ba da cigiya ne, na ga yaro yana sanye da t-shirt da kuma wando jeans, shi ne kimanin shekara 5 ne. Sun fito ne da wansan Mansur, yaron ya bata a jiya, ana neman shi. Don Allah wani ya samu labari, ga lambar waya 070 85 46 4416, ko kuma a nemi Magaji Zakiru. Sun zo nan tafsiri ne, yaron ya bata. Don Allah akan Allah sai.
Allah ya sa same shi, Allah mana gafara, Allah ya ji mu gidan da mu saka shi da dai.
Amin.
Allah ya ji musu lafiya da albarka da lafiya bukatun jami'an su albarka da sallallahu. Allah ya ja kwanan mu shi, Allah ya bashi lafiya albarka da sallallahu alaihi wa sallam. Bismillahir rahmanir rahim.